Zai huɗɗoɗi, zai samu kuɗaɗe. Sai dai kawai yana da kyau ya taka tsantsan. Za a zo masa da sabgogin da yake za a iya damfaransa a cikin sabgogin. Kuma lallai addu'o'in duk da yake ga sunan buƙata za su biya. Kuma mutum ne tsayayye wanda yake yana da jajircewa akan duk abin da zai yi. Kuma duk sanda aka ba shi shugabanci ya dinga ansa, saboda ya dace da shugabanni, saboda basiransa da kyautansa da tsayawansa, al'amurka da dama yana da shi. Kuma lallai yana da rabo a harka ta kasuwanci. Yana da kyau ya mai da hankali da kasuwanci na jari da kuma sana'ar hannu. Sannan kuma mutum ne wanda yake lallai ana ganin girmansa, ana masa kallon mai akwai. Ba a masa kallon wani ƙasƙanci. Insha Allah wannan shine takaitaccen bayaninsa. Amma yawanci bayani da muke na hannu a taƙaice muke yi. Yana son cikon bayani da yawa to ya iya biyowa. Insha Allah.
To alhamdulillahi, sai fage na masu buƙatar ba da fa'ida, sai dai kada a manta. A ƙa'ida ta shi wannan fa'ida da malam yake bayarwa, akwai sadaka da ake saka mana a cikin wannan lambobi da kuke gani, dukansu suna ɗauke ne da lambar asusu na Opay ne. Sai dai ga waɗanda suke ƙasashen waje kamar maƙotanmu ƙasashen Afirka, Nijar, Kamaru da Chadi, za su iya saka mana a sadaka ta cikin akawun ɗinmu ko kuma lambar asusunmu na Mydata. Ga shi nan za ku ga lambar, sai ku cire sifilin farko ku ce 8038816 sai 85. Masu son saka Opay kuma za ku iya sawa, za ku ga suna ya riga da ya fito insha Allahu. Kai tsaye malam, masu ba da fa'ida yau ba mu san me za a ba su ba.
To alhamdulillahi, a fa'idan da za mu ba.